Kamar yi wa juna hasada, ba kal hasadi ba, ta hasud. Wannan alif ɗin shi ake kira aliful musharaka. Wannan yana wannan hasada, wannan yana masa. To wannan annabi alaihi salam ta sai ce la ta hasadu, bai ce la ta hasadu ba, la ta hasadu, kar ku dinga wa juna hasada, wannan yanayi wa wannan, wannan yanayi wa wannan. Ita hasada sharrinta shine mutum yana ja da Allah ta fuska biyu. Ɗaya fuskar yana tuhumar Allah da jahilci, cewa ya saka abu ba inda ya dace ba. Sannan yana tuhumar Allah da rashin adalci, ya yi abu ba daidai ba. To ita ce matsalarta. Don haka duk abin da ya je da shi lahira sai ta ƙone shi. Sannan kuma yana cikin mutsiyata da ba sa kwanciyar hankali a duniya. Saboda shi Allah ni'imarsa kullum tuttuɗo ta yake a bayinsa. Shi ko mai hasada baya so. Saboda haka kullum a zuciyarsa a cikin tafarfasa take da damuwa. Amma mai hankali da imani da ya san yadda Allah yake ba zai hasada ba. Duk wanda ya ɗauka ya bashi, to da adalci ya bashi, ya san dacewarsa, kuma da lissafi ya bashi, shi kenan. Wanda ba shi ba, to kar ka tsaya ka dinga cewa kai kana ja akan abin da ya ba wani, kai ma sai ya baka fiye da wancan. Duk da shari'a ta hana ma ka sa ido akan na wancan ɗin. Kar ka ma kalli abin da aka ba wani, ka dinga burin a baka, ba a yi. Ba ruwanka da shi, zai sha zamansa, amma kai da kufa wajen wanda yake raba arziki, kawai ka nema a gurinsa sai ya baka. In ya so sai ya baka arzikin da ya fi na kowa. Yau in ya ce kun a ganan nasi, ko mutum ya kai an ne da gora talauci, in yau ya ce kun a ganan nasi, duk duniya sai ya fi kowa kuɗi. Kuma duk wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, in ya ce kun a faƙaran nasi, sai ya fi kowa talauci. A daren ba zai kwana ba sai ya zama haka. To saboda haka sai mutum ya kama wannan. Isar da muka wuce ta Annabi Zakariya alaihi salam da aka ba shi kulawa da Nana Maryam, tana ƙarama matashiya, in ya shigo inda take da rani sai ya ga amfanin gona ko kuma abinci irin na damuna. Da damuna sai ya ga abinci irin na rani. Sai mamaki ce, anna laki haza? Qalat huwa min indillah, daga Allah. Yana ganin haka to sai ga shi mana da wata buƙata, shine ta yi haihu. Ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, sai ya roƙi Allah, ya ce Allah ka bani haihuwa, ka bani kaza, ka yi shikenan, sai ya amsa ya bashi. To karatu ne gare mu, duk abin da ka gani gurin wani to kar ka shiga hassada. Wani hassada ka ba za ta janye shi ba daga abin da yake, kai kuma za ta ƙara ka ba. Sai dai ta cuci mutum, alaƙarsa da Allah ta ɓaci a nan duniya, kuma ya zama ba shi kwanciyar hankali ko yana gaba da kowa. Kalmomin su zama miyagun kalmomi, wato ɗoyin bakinsa ya fi na kura. Sannan dafin da yake harshensa ya fi dafin kububuwa ko uwar yara. Sannan al'umma za ta rabe, ba ci gaba a cikinta, kullum baya za ta dinga yi muddar akwai hassada a ciki. Wannan hassada ita ce take sawa ɗan uwa ya rigima da ɗan uwansa, ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa, ɗan uwa shaƙiƙi sai dinga jifan ɗan uwansa ya masa sihiri, wai ya ga buɗi yana samu. Ina ba ko me ya rasa naka ba zai ƙaru ba, ko me ya ƙaru a nasa naka ba zai ragu ba. To mutum ya da wannan shikenan sai ya zaman sa lafiya. Kamar yadda masu hikaya suke faɗa, Annabi Yusuf alaihi salamu, ai yan uwansa ne suka tafi da shi suka jefa shi a kwankwarmar rijiya. To wannan kissar ta ɗan adam ce, ba ta mahalli ba ce. Allah yana so ya gaya mana duk ɗan adam a zuciyarsa akwai wannan cutar, ita ce hassada. Ita kuma takan samu ne ta hanyar wato tarayya akan maslaha. Wannan yana sai da tsaba, gero, dawa, shinkafa da makamantansu. Wancan kuma yana sai da yashi A tifa ba za su yi rigima ba don ba su da mahaɗa. Amma in sana'a ta zama ɗaya shi kenan. Matan mutum ɗaya ko ce so take ta samu gindin zama a cikin zuciyar mijin fiye da 'yar uwarta, saboda haka hasada za ta shiga. 'Ya'yan mutum ɗaya ana iya samun haka, 'ya'yan gidan sarauta ɗaya ana iya samun haka, amma wanda ba so ba za a samu ba. To sai ake yin a hankali a wannan abar wa Allah subhanahu wata'ala. Kuma duk ran da mutum ya hasada ya ƙoƙarin karya wani, to in Allah da ku zai zama gudun ƙaddara guzurantar da ita, shi zai kai wancan ɗin inda baya so ije. Yan wa Nabi Yusuf alaihi da suka yi me aka yi, su suka kai shi inda ya hau karagan mulki da kansu. Sannan sai wallahu galibun ala amrihi walakin akasaran nasi la ya'lamuna. To dan aka mai hasada ba a so ya ce ala kulli man bata li hasidan atadri alaman asa'atal adab asa'ata ala Allah fi fi'lihi la'annaka lam tarda li ma wahab. Ba hadari mai irinsa, cin jikin al'umma take ta ruguza ta. To Allah ya raba mu da ita, ya raba mu da ita. Ita kuma hasada abin da yake kawo ta san girma, san girma. In dai mutum yana da san girma, to ko hasada za ta shige shi. Saboda me? Saboda shi mai san girma baya san a fi shi. Shi kuma mai hasada da ya ga haske sai dinga ganin hasken nan zai fi nasa, ƙoƙari ke bice shi ko ba zai iya ba. Shi yasa abubuwa damu da muke ta yi na san girma ɗin nan, za ka yi ta jin an ce wane shine shugaban masu kaza na ƙasa gaba ɗaya, shugaban masu kaza na Afirka, duk cuta ce wannan. Ita ce ta sa duk rayuwar mu hasada ce a ciki fal. Duk wanda aka ya ɗaga to sai ta ƙoƙarin sukansa, a yi ta jifansa da miyagun kalmomi, saboda zukatan ba kyau, ba sa son alheri. Sai Allah ya raba mu da wannan.